Don hakan ga haƙƙe na a tabbatar da wannan yarinya ɗin, hukuma ta bi ta yi bincike na ƙwaƙwaf, waɗanda suka kashe ta su anso mata haƙƙinta. Wannan haƙƙinta ne. To ina ga irin waɗannan bayin Allah da 'yan ta'adda suke kisa? Ina suke? Su kashe da safe, su kashe da rana, su kashe da marece, su kashe da daddare, su kashe da asuba, su kashe masallaci, su kashe a cikin mota, su kashe a cikin gida, su ƙone mutane. Kuma hukumomi suna kallo, hukumomi suna kallo. Wai 'yan Najeriya, har yanzu lokaci bai yi ba da ya kamata a san matakin da anka ɗauka akan wannan fitina ɗin? Har yanzu lokaci bai yi ba mu gano akwai matsala? Saboda ana wasa da ƙwaƙwalwarmu. Shugabanninmu in sun ka zo cikin wasu wasu, in suna tattaunawa, abin da suke faɗa mana daban. In za su hira da 'yan jarida, abin da za su faɗa mana daban. Wallahi malam, abin da suke faɗa mana daban, abin da suke faɗa ma kansu daban. In suna buƙatar ƙuri'a mu, sai su jawo hankalinmu. Na faɗa shekaran jiya, ni ce ya Allah, ko yanzu bari in maimaita: Allah, duk wanda adda hannu ga wannan bala'in da ake Najeriya, ya Allah, muna roƙonka, Allah ka isa muna gare shi. Ya Allah, ka isa mu talakawa gare shi. Ya Allah, ka isa mu bayinka gare shi. Waɗannan 'yan ta'adda, duk wanda ya ɗarme musu gindi, ya Allah, ko malami ne, ko basarake ne, ko ɗan siyasa ne, ko jami'in tsaro ne, ko jahili ne, ya Allah tabaraka wa ta'ala, ka ɗebe mishi albarka, ka nakasa tahiya tai. Ya Allah, ka wargaza al'amarin da yake a kai. Waɗanda suke amsa kuɗi da wannan matsala da muke ciki, ya Allah, kuɗin da sun ka ansa, ka sa Allah ka sa zama musu bala'i. Haka ne faɗa, sai wasu sun kai ta ɓaci na, wai kuma na yi laihi na yi addu'a. Shin in kai baka cin kuɗin, na ce Allah ɗaya ma wanda an shi kuɗin albarka, na yi laihi? Alamar cin kuɗin haka, ko wani ka ansuwa shi na ƴan ma. Duk wanda kun haka ya ɓata aka addu'ar da ni, ko dai ƴan mai aka yi, wallahi akwai malaman da ka ci cikin waɗannan kuɗin. Ya Allah, kwacci kuɗin yaƙi, kwacci kuɗin da aka yi na yaƙi, ya Allah, kwacci kuɗin da aka yi na yaƙi, ya Allah, kwacci kuɗin da aka amfani da su don abin nan a samu zaman lahiya, ya ƙi bari a zauna lahiya, Allah ka sa ya ci maka ne bala'i. Na faɗa, Prof Mansur ya ce ya yi tahiya a nan yankin gana mu na Sokoto, ya ce abin da za suna wurin kai ɗauki ga 'yan uwan mutanen Isa, an ka ce sai an ba su motar soja, an ka ba su motar soja mai mutum takwas, sai da sun haka cikin dokar daji inda adda bala'i, mota ta lalace. Sojoji an ka ce ina mahita, sun ka ce wallahi wani direba, tsohon direba ya ce wallahi mota gaba ta yiwa sai kun ja ta. Prof ya ce wallahi sun ka samu motar nan ya giya, ga sojojin da sun ka rako su suna tahiya, sojoji na can baya, to sun rage wani soja nan cikin su hanya, duk bayan minti 5 sai giyar da an ka sa ta kaci. Sojan da zai ba kariya amma bai da mota hawa, kuma an hitar da tiriliyan 1 da naira biliyan 600 da naira miliyan 700 da ɗigagga, amma bai da mota hawa. Ya gane shi da bindiga, ya ce wannan bindiga hawa, ya ce wallahi akar maka Allah, bindiga ga ta girme ni, insha Allah ta girme ni. Kuma sai na kai ta makera an ka sake mata walda. To shin jama'a, waɗannan kuɗaɗen da ake hissuwa su ko kun ce muna yaƙi za ku yi ko? To mun yadda, kar ku yadda da sulhu ɗin, ku jaye, to ku yi yaƙin. Mun sallama. Shi ga ƙa'idar yaƙi, ga ƙa'idar ta'addanci, kowane iri na, shi Christopher Musa da baki ne ya faɗa, ministan tsaro, ya ce ana ƙare shi ne ta hanyar sulhu. To ko da ba ku yi sulhu ba, ku saba ma Allah ba. Ba ku saba ma Allah ba. Kuma wallahi mu Abubakar Malami, ni ban taɓa ganin laifin wanda ya ce a yaƙi bai yana da laifi ba. Ni ban taɓa gani ba. Don wani suna ganin kamar muna ganin laifi, to ba ku da laifi har ga Allah. Wallahi waɗannan yaran hukuncin su hukuncin kisa, ƴan ta'adda ne, sun yi faɗa da Allah, sun yi faɗa da manzon Allah, sun yi faɗa da addinin musulunci, hukuncin su hukuncin kisa. To amma kuma yaƙin shekara nawa kun ce kuna yi ne kun yi? To sai mu bari kuma a ta kashe ƴan uwanmu, an san hanyar da za a biya an so su. Yanzu waɗannan matan da aka bugu, ana musu bulala, ana buga musu kan bindiga, yau kwanan su nawa ga hannu, har yanzu ba an so su ba. Kuma sojoji sun sani, 'yan sanda sun sani, duk nau'in jami'an tsaron da an Najeriya ya ga ana bugun matan mutane, kuma ba an so su ba, kuma ana waya da yaran nan. Ina hukumomin sadarwa? Wai me kuka yi ana waya da yaran nan ba ku san an kamo su ba? Inda iri na na ko wani talaka ka waya nan, da yanzu kun san an kamo shi. Da yanzu kun san an kamo shi. Don hakan ga haƙƙe na na talakawa a bai mun wayo. Ana hitar da tiriliyoyi ana rabe ma 'yan siyasa suna canyewa, da jami'an tsaro suna canyewa. Wallahi mu ba mu compromising da duk wani jami'in tsaro don mu ce wai yayi ƙoƙari. Wallahi tallahi ba ku yi ƙoƙari ba, sojojin Najeriya. Wanda duk ya ce kun yi ƙoƙari, munafikin Allah na.
Wallahi ba ku yi ƙoƙari ba, na rantse da Allah ba ku yi ƙoƙari ba. Ba ku yi ƙoƙari ba, kuma kakin ku ya zama banza. Duk abin da kuka cewa ku ce ba ku yi ƙoƙari ba sam. In maza kuke, to ga hili can, ga daji can wa, ga 'yan ta'adda can wa, ku je ku anso su. Mun yahe duk wanda a daji, ku kashe shi, ku hito da bayan Allah. In ba haka ba kuma, duk wani malami da kun ka je, in mun ka ce Allah ɗaya wani ya ci kuɗi albarka, ku lura akwai wanda ka sa wai mu iri na da ya magana sai a sa yara su ɓata da sauransu. Wallahi ni ɓaci bai hana mai abin da kai. Kuma da yawan su assignment na an ka ba su, yaran nan mun san wanda aka ba kuɗi yana ƴan musu suna kuɗin data, suna ɓacin. Wallahi mun san shi, wai faɗa ya kai da mu. Ni dan na ce ai sulhu lahini, matsala ta ta karatu. In ka ce zamanin sahabbai an samu 'yan ta'adda sun ɗauki makami kuma ai haka nan da su. Amma in kun ka ce ba ku yadda ba, hukuma tana da dama ta ce ba ta yadda ba, kuma wallahi in ba ta yadda ba, ba ta yi laifi ba. Amma mu abin da illa gare mu, kun ƙi bari kuma ana ta kashe 'yan uwanmu, an ƙona gari, an kashe gari, an kashe bayan Allah, an bugi bayan Allah, an mari bayan Allah, kuma a ce kowa ya zanne gaba ɗaya, kuma mu kame hannu mu kama kallo kawai ai ta kashe mu. Jama'a, ya yi ma'ana haka nan? Yanzu shekaran jiya kusan mutum 100 da wani abu an kashe jihar Kwara. Mi kun ka ji gwamnati ta yi? A faɗa muna mi gwamnati ta yi jihar Kwara, mutum 100 da wani abu. Wasu na cewa 170, wasu na cewa 160, wasu na cewa kaza dai. An kashe mutane, an ƙone garin. Mi gwamnati ta yi? Jami'an tsaro suna ina? Suna ina? In kai sai ne ce a'a, ai kaza kaza. Ai abin da yasa matsala ba ta ilimi ake yi ba. Da ta ilimi ake yi, da waɗannan abubuwan ba su faruwa. Shugabanninmu ba da gaske suke komi ba. Shi yasa ga nan sun nakasa arewa. Babu ilimi arewa, jama'a, ko akwai shi? Akwai shi? Ilimi, makarantar gwamnati, gwamnati na ba da ilimi? Gwamnati na ba da lahiya? In kana so gwamnati ya specialist, ka ta specialist ga ta nan ka shiga gani. Na rantse da Allah ɗoye ta kai. Billahi allazi la ilaha illa huwa ɗoye ta kai. Billahi allazi la ilaha illa huwa ɗoye ta kai. Ka ta specialist suna ba su wani. To wanda ya kasa baka ilimi, ya kasa baka lahiya, ya kasa baka ruwan sha, kaka tunanin shi baka tsaro? Kai mu wallahi abin da muka tuma ma, in ba Allah tsare ba, jami'an tsaro na karaba mai yaran. Na san dai nagge ba ta, na san nagge ba ta AK-47. Nagge ba ta AK-47. Wallahi yaran nan ba su bindigogin nan akai. Kuma ka san wallahi iri na bai san wanda aka samu bindiga ba. Don haka in iri na bai san wanda aka samu bindiga ba, ina ga Bafulatanin da addaji? In ni ban san wanda aka samu bindiga ba, to ina ga Bafulatanin da addaji, wa ba shi ita? Wa ba shi ita? Muna gani ana kama yara sojoji suna sayar da bullet. Muna gani, muna da bidiyuka ga hannu. Muna da wallahi bidiyuka ga hannu, yara na sayar da bullet. Yaro a ɗauke shi, a riƙe mai haƙoƙa, in ya ga talauci ya mai yawa, sai ya ɗebi bullet ɗin gwamnati sai ta sayar da ma ɓarayi. Don haka ga gwamnati, ku binciki mutanenku. Yanzu kan ba za mu sake ɗaga ma kowa ƙafa ba. Trillion, Vice President ya ce Ministry ta Defense, triliyan 1 da naira biliyan 600 da naira miliyan 700 da 40 da ɗigagga an ka hissuwa an ka yi harkar tsaro. A gwada muna motocin kirki da aka yaƙi da su. Soja ya ce bindiga ta girme mai, sai da kai ta maƙera an kai mata walda. In mun kai magana sai a sa wani takwali wai jahili wai a'a wai kai wawa haki. Ai kai ɗan wawa kan kai ka kare abin da baka sani ba. Eh, kai aka ni wallahi abin da nake ala ilmi nake yi ne, kuma su jami'an tsaro sun sani, kuma wallahi sun san na sani. Sun sani, sun san na sani, don wallahi an yi ta shiga mitin da ni. Kai ko ba wanda ya tare da kai, ni an yi ta shiga mitin da ni wallahi. Kai ba a shiga mitin ko guda da kai ba, amma in ni magana sai ka ce ƙarya nake, sai wani ɗan iskan malami ya baka kuɗi, ko a'a ku yi kaza, masu gidajen mu. Shi baka duk abin da ya baka ya baka, in kun ka zo lahira sai ka kare haƙƙin mutane. Wallahi ku sani, billahi lazi la ilaha illa, ko ɓace mu ba bisa kan shari'a ba, in mun ka zo gaban Allah ba mu yahi mai. Kuma kun yarda akwai Allah ko ba ku yarda da shi ba? Akwai shi ko babu? Wallahi ko ɓace mu ba bisa kan shari'a ba, bai sani ba da gangan don ɗaya shiga mu wani waɗa, wallahi ba za mu yahi mishi ba. Mu yi ta taya haka nan da mu da ku, an ka zo lahira a hisabi. Abu na gaba, yustahabbu an yamshi ar-rajul hafiyan ahyanan. An so mata abin nan mai, mi ake kiransa, Mai takalma wata rana shi aji takalma ne ya taya babu takalma. Sunna ce ta Annabi Muhammad. Haka ɗaya kawai a gani haka na yawa babu takalmi, su ce wannan kan ya riga ya haukace. Ya halitta, ya halitta kai yawo babu takalma. Kun gane ko? Sunna ce mustahabbiya ita ma. Rawa abin da mi sunan shi Abu Dawud bi sanadin hasanin har yanzu an Abdullahi bin Buraida, Abdullahi bin Buraida bin Hasibin radiyallahu anhu,